Yau ga ranar Faransi kuma wallahi ban iya ta ba. Oui, Zabaya, c'est le Niger qui a créé une voiture, ça c'est pas un pays quelqu'un de Nigeria ba su iya ko kera burote ba kace suna so kai ga mota. Ouais, c'est le Niger, c'est le Niger, imbécile. Pourquoi? Kana so ka muna hauka? Espèce de grosse tête, an shegiya. Espèce de canard. Uban ka ci washi, moi kai ni na ci uwarka da Allah, uban ka ci washi ba iya ba ma kai. An bura uba nan aka kai mu école mun ka kinta sai cin dambu da shinkara ki gatan uwarka. Gatan uwarka, ci ko ne langi sa wala. Eh, gatan uwarka. Faut envoyer ma vidéo la famille. Kuma sharing uban ka ci washi kaka karanta Najeriya ta wannan mota. Ni sai le Niger dan shegiya. Najeriya ko burete ba sai ba kana zo ka ce sunan kai mota shege da iska. Kai da kanka na ta mota na ta kama da motar Rusi ko Amurka ko China. Amma kuma Niger ta yi da dan uwarka ya ne? Imbécile. Kuma ko ya buro ba mu ko bi ko ba.
Ana zargin wani jirgi ƙiran helikwafta ya je ya sauke 'yan bindiga a cikin Zamfara da misalin ƙarfe 5:30, sun kashe sama da mutum 10, sannan sun yi awon gaba da shanu mafiya yawa na garin. Al'umma, wannan abin da yake faruwa, kamar yadda wani mutumi ya kawo wannan bayanin, sai al'umma suke ta mamaki, wasu suna ƙaryatawa. Ni ba zan ƙaryata wannan lamarin ba, saboda abin da ya faru a jihar Plateau kenan, lokacin da aka jirar aka ringa yin kisan ta'addanci, mummunan kisa akan ƙananan yara mata a cikin garin Jos. Lallai wasu ne mutane da kakin sojoji aka sauke su suma a cikin jirgi helicopter, suka sauka suka yi wannan kashe-kashen, sannan suka hau jirgi suka tashi suka tafi. To wannan mutumin ya ce abin da mutanen garin suka faɗa kenan. Kuma ta yaya ne za ka yi mamaki? Mutanen da suna da jirage marasa matuki, jirgi mara matuki da ake controlling ɗinsa daga nesa ya je ya yi ɓarnan da zai yi ya dawo, ballantana din an ce an je an sauke helicopter. Suwa ke da ikon tada helicopter a ƙasan? Gwamnati. Suwa ke da 'yan bindigan? Gwamnati. Don haka da kai da kaya duk mallakan wuya ne. Gwamnati ke da helicopter, kuma gwamnati ke da 'yan bindiga. To don haka menene din 'yan bindiga sun je an sauke su a wani waje a helicopter har kana mamaki, kana ɗan arewa kana ce baka yadda ba? Abu nawa aka kai? Akwai abun mamaki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har yanzu abun mamaki bai kare ba arewa. Wai sai ka ji ana ce wai abun mamaki, ko kuma ana ce ƙarya ne, ƙarya, ƙarya, wa iyazu billahi. Wannan wani irin rainin wayo ne ake yi wa talaka haka? Wallahi talakan Najeriya, kai, subhanallahi. Wato har yanzu talakan arewa yana iya bin bayan 'yan siyasa. Kai, Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Wato lalle Afirka Allah ya azurta mu da 'yan baiwa, matasa masu basira. Wannan kamar yadda kuke gani matashi ne daga ƙasar Namibia ya kirkiro waya. Waya wannan kamar yadda kuke gani a hannun shi, wadda za ka yi kira ba tare da ka sa kati ba, sannan kuma ba ruwanta da wannan credit haka da ake sawa airtime, babu ruwanta da shi, ba ruwanta da wani network. Ya yi amfani ne dai da irin network ɗin da ake amfani da shi na rediyo kenan ya haɗa wannan wayar da kuke gani. To me kuke tunanin wannan matashin gwamnati ta tallafa mai ya samu goyon baya daga ɓangaren gwamnati? Wannan wayar da kuka ga ya kirkire ta da girman haka, to har za ta zama na basira an juya ta ta zama na kamar yadda waɗannan dai wanda nake wannan dai wanda nake recording din bidiyon. Ai kun san da asalin kirkiro waya lokacin girman ta ya kai girman fridge, frigo. Girman ta ya kai girman fridge. Amma yanzu fa gata sai ka sa a hannu ka yawo da ita ko ina. To irin waɗannan matasa masu baiwa da Allah ya azurta mu da su a Afirka, gwamnatocin mu ina ganin lokaci yayi da hankalinsu zai riƙa dawowa kan waɗannan matasa, ana tallafa musu, musamman dai harka ce ta kuɗi kawai shine a riƙa tallafa ma waɗannan matasan domin a ciyar da Afirka gaba. Wannan shine, Allah ya samu.